Annabi Musa ya roki Allah ya ce, ya Ubangiji, waɗannan su ne malaman da Yahudu ke bugun gaba da su, in na koma ba tare da su ba to matsalan da nake ciki za ta ƙara lunkawa. To anan sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya ba Annabi Musa iko, sai aka rayar da matattun gaba ɗayansu. Da fata an gane wannan. To kaga wannan wato cikin mu'ujizozin da Ubangiji ne yake ma waɗannan manyan annabawa. Da haka yanzu Ubangiji yake gaya wa Annabi Musa, linuriyaka min ayatina al-kubra, dan mu nuna maka manya-manyan ayoyinmu na mu'ujiza. Sai Allah ya ce da shi, izhab ila fir'auna innahu tagha. Yanzu ina son ka tafi wurin fir'auna, innahu, cewa shi fir'auna tagha, yayi girman kai. Fir'auna yayi girman kai, ya daga kai a duniya. Hatta da kafirai masu kissoshi in sun kawo kan fir'auna sai sun miƙe tsaye. Da aka ga Imra'ul Qaisi ya kawo wata qadiya, saboda shi Imra'ul Qaisi dan sarki ne, shi ko gurin dan sarki ya zama sarki. To shine zaka ji a ƙarshe ƙarshe al'amura sun yi nisa, sai ke cewa wa illa sama'u wal biladu wa rabbana wa ayyamuna ma'adudatan wa layaliya, alam tara anna Allaha ahlaka tubba'in wa ahlaka Nu'man bin Adin wa Adiya wa ahlaka dha qarnayn min qabli ma tara. Da yazo kan Fir'auna sai ce wa fir'auna jabbara dagawan najashi. Yace hadda fir'auna jabbara, yace wa ahlaka dha qarnayn. Shi ba wannan Zulqarnaini na Alqur'ani yake faɗi ba, al-Iskandar al-Maqduni, a'a, yana nufin Zulqarnaini al-Asghari, dan Zulqarnaini guda biyu. Bayan wucewan wancan Zulqarnaini an sake yin wani sarki Zulqarnaini kuma, shi ma ya rayu shekara 1000 a duniya, ya auri mace 1000, ya haifi ɗa 1900, ya cika yana kafiri. Shi Zulqarnaini al-Asghari kenan. Shi kuma wancan sarki Zulqarnaini shine muka yi kissansa a cikin Suratul Kahfi. Shi ba annabi bane. Wa Zulqarnaini lam na'rif nabiyyan kadhal Luqman fa hadar an jidala. Zulqarnaini tarihi bai nuna annabi bane, wani babban basarake ne ko mai adalci ga al'ummar shi, kuma Allah ya mallaka masa mulkin duniya gaba ɗaya, kuma ya zagaye duniya gaba ɗayanta a cikin shekara 18. Wa shi wancan sarki Zulqarnain al-Iskandar al-Maqduni ya zagaye duniya cikin shekara nawa? Shekara 18 ya kammala yawon ta gaba ɗaya. Wanda in ka ɗauki wannan yawon da ya yi daga bayansa sai kuma su Ibn Battuta, su ma suna cikin wanda suka kewaye duniya. Imamu Suyuti ya yi yawo amma bai kai wancan yawon ba, saboda shi Imamu Suyuti abin mamaki ga mahaifinsa shi kaɗai ne. Mahaifin ya tara arziki maɗuɗuwa a cikin garin Asayuda wanda ke cikin ƙasar Misira. Ko da mahaifiyanshi ta haife shi, ta nuna ma Imamu Suyuti irin arzikin da mahaifinsa ya bari, ta ce ban da bukatan komi, abin da nake buƙata wannan arzikin na damƙa maka, ka je ka nemi ilimi kuma ka ci gaba da watsa ilimi a cikin duniya, fata na Allah ya haɗa ni da kai cikin aljanna. Imamu Suyuti ko sai ya ɗau wannan. To akwai wata labirari a Misira, an ce akwai littafi sama da mujalladi 40,000. Da Imamu Suyuti ya shiga wannan labirarin bai fito ba sai da ya karanta kab littattafan gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
Da haka zaka ga zuwansa garin Kano da duk wuraren da ya tafi, duk garin da ya je, sai kaga Imamu Suyuti ya gina gida kuma ya tafi ya bar ma gwamnatin wannan kasan wannan gidan, ya ƙara gaba shi. Kasan ya zo Kano, ya zauna Kano kuma ya zuba ilimi sosai. Amma wani abin mamaki, ka gano ƙasan mu ta daɗe da ilimi. Ko da Imamu Suyuti ya zo ƙasan nan akwai manya-manyan malamai a ƙasa. Sai ji labarin wani yaro a Katsina, waga Katsinan Dikko, ya fito da wasu masail na ilimi. Imamu Suyuti ya ce a ce ma yaron ina da ja da shi. Yaro ya ce ku ce mai sai ya zo mu tattauna da shi. Imamu Suyuti ya je Sokoton ko suka ya je Katsina suka tattauna da wannan yaron, kuma a ƙarshe yaron ya kore Imamu Suyuti, ya ce to bari ya ƙara gaba wajen neman ilimi.
Allahu Akbar.
A ƙasar mu an yi irin waɗannan malaman. An yi su Malam Ahmadu dan Mai Toka, waɗanda ku diba ku ga Shehu Abdullahi Gwandu da ya rubuta Hisnur Rasul, littafi ne fa akan nahau da sarfu, wanda ya gagari malamai ma ba almajirai ba. Amma da aka ba Malam Ahmadu dan Mai Toka yana da shekara 16 a duniya. Shi kuma a lokacin Shehu Abdullahi Gwandu yana da shekara 57 ya rubuta littafi. Da aka ba Malam Ahmadu dan Mai Toka a dare ɗaya ce to na kama Malam Abdullahi da gyara 100 ba ɗaya cikin littafi. Sai ya rubuta, sai ya aika mai Gwandu.
Shehu Abdullahi Gwandu ya diba ya ce na yadda da guda 50 kuskure, amma 49 ina da ja a kansu. Ku ce mai ya saurare ni, in na zo garin Sokoto za mu tattauna da shi.
Allahu Akbar.
Kafin Malam Abdullahi ya zo Sokoto, Allah ya kai Malam Amadu dan Mai Toka ya rasu. Ya rasu. To iri-irin waɗannan fa duk an yi waɗannan a cikin ƙasar nan tamu. Allah ya ba mu albarkansu. Imamu Sayyidi cikin yawon da ya yi sai tafi birnin Dosa, can inda aka yi Annabi Ludin alaihi salam. Da ya je sai suka mai wata tambaya, suka ce Allah gafarta malam, mu muna makwabtaka da inda aka halakar da ƙaryati Ludin. Ka san garin bayan Allah ya tattara su gaba ɗaya aka yi sama da su, waje alna aliyaha safilaha. Da aka ɗago garin aka kifa, sai aka ɗauko garwashi na jahannama sai aka kara ma garin. Suna ana kifo su haka kawai sai wurin ya koma wani dam na ruwa mai ruwan kitif-kitif, ya fita wadiya baki. To mutanen da ke makwabtaka da wannan dam ɗin suka ce mai Imamu Suyuti, a kullum sai mun ji an wurgo wani katon dutse cikin ruwa, muna ji da daddare da safe da ba lokacin da ba mu ji. Sai suke tambaye shi wai me ke faruwa ne? Sai Imamu Suyuti ya ce abin da yake faruwa shine duk inda ɗan luwaɗi ya mutu a duniya, in an sa shi a kabarinsa bai isa ya ƙara minti 10 ba, za a ɗauki jikin gaba ɗaya sai a wurga shi a cikin wannan tekun, a haɗa shi da al'ummar Annabi Luɗin, a ci gaba da musu azaba kafin a tada alkiyama. Haka duk mace mai maɗigo idan ta mutu, ita ma bata isa ta ƙara minti 10 a kabarinta ba, za a fisge ta a ɗauke ta a wurga ta cikin wannan daɗin su ci gaba da zama a ciki. Wannan shine fatawan da Imamu Sayyidi ya basu. To ta yaya za mu ƙara gano ƙarfin wannan fatawan? Sai mu koma kissan wani mutum Balarabe da ya je gidan Sayyidina Ali bin Abi Talibin karramallahu wajahu, ya ce ya amiral muminin, ya kai Sayyidina Ali, na zo wurinka, ji'itu indaka li atuba, na zo wajenka dan in tuba. Sai ce bi mata tuba indi, dan me kake yi zaka tuba? Sai ce masa ni wato na kasance ban da aiki sai tonon kabari. Sai ce kuntu rajulan nabashal qubur, ban da aiki sai tonon kabari. Ya ce akwai wata mace da ta rasu cikin anguwanmu, sai da dare yayi kawai sai na tafi kabarinta. Da na je kabarinta sai na ɗebe likafaninta, sai da ya tallabo ta ya fito da ita bakin kabarin, sai ya ɗebe likafanin, ya kama hanya zai tafi. Kawai sai ga matan nan ta zauna, ta ce wai haka ya rajul, ala tastahayi min Allah? Ta ce wani Allah wadaranka, yanzu kai baka jin kunyan Allah da kai fa aka yi mun jana'iza? Baka ji manzon Allah ya ce duk wanda ya yi sallar jana'iza ya raki gawan zuwa makabarta Allah ya gafarta masa ba? Yanzu kai baka san yau an gafarta maka ba, kuma bayan an gafarta maka ka zo kai irin wannan aikin. Yana ba Sayyidina Ali labarin abin da ya kawo shi wurin sai tuba. Sai ya ce mata ma kallamani ahadun min al-amwati gairuki. Ya ce bai Allah kin ban mamaki, tun da nake wannan sana'an ban taba jin matacciya mun magana ba sai ke. Ya ce to zan mayar miki da likafaninki, zan kuma mai da ke cikin kabari, amma da Allah ina da tambaya guda huɗu. Shi ma zuciyar ta bushe, ta yi ƙarfi, duk maganan ba ta tsorata shi ba. Ya ce mata kin ga wannan aiki da nake yi? Ya ce akwai lokacin da in na je na tona kabari sai isko in an sa mutum a kabari huskansa gabas take kallo. Ya ce amma sai in ga an juyar da shi ya kalli yamma. Yake gaya mata. Ya ce wani kuma in na je kabarin sai in isko jasadun bila akafan, jiki ne amma ba likafani. Wani kuma in na je sai in isko akafanun bila a jasad, ga likafani amma ba jiki. Ya ce don Allah ina son ki amsa mun wannan tambaya sai in mai da ke. Ta ce masa waɗanda kake isko an juyar da huskan su yamma, humul ladhina yashribuna al-khamra wa matu ala ghairi tauba, su ne waɗanda suka mutu suna shan giya har suka mutu ba su tuba ba. To da an sa su a kabari sai huskan su ta koma yamma. Allah ya kare mu. Ce ɗaya kenan. Ce na biyu, muna isko likafani ba jiki. To ina ake kai jikin? Ta ce humul ladhina ya'maluna amala qaumi ludin wa matu ala ghairi taubati. Ai su ne masu yin luwaɗi, da an sa su shi ma likafanin kar a zalunce shi, sai a ce kai likafani zauna cikin kabari, bari mu kai jikin nasu kawai can.
Sai a wurga shi a ci gaba. Kaga wancan fatawan ta Imamu Sayyidi ta fito kenan. An gane wannan? Ce sai ko mu isko wato jasadun bila akafan. Sai mu je mu isko kawai ga jiki amma ba likafani. Mu kasa gane ina likafani. Ta ce waɗannan su ne masu zuwa gulbi su yi wanka tsirara, al'umma na kallon su, su ma suna kallon su. To in an sa likafani sai likafanin ya ci, shi ma ba zai zauna a jikinsu ba, tunda sun saba bayyana tsiraicinsu. An gane wannan? To wannan shine amsan da ya bayar, ya gaya ma Sayyidina Ali wannan. To sai Sayyidina Ali ya dora shi akan tuba, ya gaya masa shuruɗu tauba salas, sharuɗan tuba guda uku. Na farko annadamu alama fata, na biyu wan niyyatu Allah ya'uda ila dhanbi fima baqi alaihi, na uku shine wa an yatrukal ma'asiya, ya bar sabon gaba ɗai. In kai wannan to ka kuɓuta. Yanzu kana wani mugun aiki sai aka ce wani fa yanzu ya tuba. To matsalan tuban mu kar tuban ya zama na muzuru. In dai da gaske ka tuba, dama bayan la'asar yake tafiya wajen laifin, sai magariba yake dawowa gida. Amma yanzu ya tuba, duka biyu anguwansu zaka isko shi a ƙofar gida. A har yanzu da sauran tuba. Kamata ya canza wancan wurin da zuwa makaranta. Eh, to wannan alaman tuban Allah ya karɓa kenan. Amma in kaga mutum ya tuba daga laifi, watakila da yana wani ko caca ko karta ko lido ko wani abu ne mai kama da haka, yana ta yi, amma sai ta kai yanzu mun tuba saboda ga iya sun taso, amma kuma bai fasa zuwa inda ake wannan wasan ba. Kuna yi yana kallon ku sai ga ya fara miƙa wuya, a malam rataya shi mana, to Allah ka bashi ruwa, to Allah daga shi ka raba shi kan doki mana. A nan sai kaga an tada tuba nan take. To abin da yake faruwa kenan cikin Fir'auna, Allah ya ce ka tafi. Sai Annabi Musa ya daga hannu sai ya ce qala rabbi shrah li sadri, Allah ka haskaka mun kirjina, ka bani haƙuri, ka yi mun ilhama da jimre ma duk walakancin da zan haɗu da shi. An gane? Wa sa'ahu li tahammulin risala, Allah ka yalwata mun kirjina duk bala'in da za a yi kar in girgiza. Wa yassir li amri, Allah ka sahale mun al'amura gaba ɗaya, li ablughaha, domin in samu biyan buƙata duk abin da tunkara Allah ka yi mun. Wahalul uqdatan min lisani, Allah ka warware mini kullin da nake da shi na harshe ne. Kun san dama mun yi bayani yana da kulli. To akan wannan kulli malamai sun yi bayani gida uku. Yanzu gidan da za mu ɗauka shine lokacin yana jariri, sai Fir'auna ya shigo ɗakin da Annabi Musa yake. Ya zo haka yana ɗan tattaɓa jikin Annabi Musa, sai Annabi Musa ya riko gemun Fir'auna. Da ya fisgo gemun Fir'auna ya ji kai wannan riko ba na yaro ba ne. Shine ya kira matansa Asiya cewa ga fa abin da yake faruwa. Sai ita Asiya ta ce masa ba baka ganin ƙaramin yaro ne wanda bai iya bambance zinari da wuta, ko bai iya bambance ƙwayan dabino da garwashin wuta? Fir'auna ya ce kai ban yadda ba, ina gudun kar shine fa ajalina. Ta ce ba shi ba ne. Sai ce to a ɗauko ƙwayan dabinon da wuta. Aka ɗauko, sai Annabi Musa ya ɗauki wannan garwashin sai ya wurga a bakinsa, to nan harshensa sai ya ƙone. To a nan in yana magana sai yana i'iniya. An fahimta? To shi yasa yanzu yake roƙon Allah ya warware masa wahalul uqdatan min lisani. Kuma wannan mun sha bayar da wannan aya kuma an samu nasara da dace. Duk wanda yake i'iniya in ya tsare karanta wannan aya yana tofawa a ruwan sama yana sha, to Allah zai warware masa wannan i'iniyan nasa gaba. Amin. Matsalolin da muke samu yanzu da yawa, in muna wannan, in ana karanta irin waɗannan, mutum sai ya ce to ni na ita karantawa har yanzu ba wani labari. A'a, wataƙila baka natsu ba ne da wannan abin. Abin da duk ɗan adam bai natsu da shi ba, wallahi ko kai ba abin da za ka gani. Da haka ake fatan a samu natsuwa. Sai ka ji malaman mu suna cewa Allah ka ba mu sabati, Allah ka ba mu imani sabiti. Wahalul uqdatan min lisani. Yace Allah ka warware mini kullin da nake da shi, saboda haddathtu min ihtiraqihi bi jamra, ya ba mu labari kan cewa ai konewa yayi da garwashin wuta. Wa ba'aha bi fi, ya dora garwashin wuta a bakin sa, huwa saghir, kuma yana yaro ƙarami. Yafqahu qawli, a fahimci duk abin da zan faɗa. Malamai suka ce a wannan ayan wato akwai abin mamaki. Annabi Musa bai ce yasma'u qawli ba, sai ce yafqahu qawli. Allah su fahimci abin da nake kira a kansa. Domin da yawa za a iya jin magananka amma ba za a fahimce ka ba. Kai kayi gabas, su kuma sun yi yamma. Hayhata bayyana musharriqin wa mugharrib. Sai kaga duk ba a fahimce ka ba. In ka zo ka ce fari ne, sai su ce ya ce baki ne.
In ka ce baki ne, sai su ce fari ne. To haka za a yi ta kan samun takun saka. Da haka sai Annabi Musa sai ya roki Allah ya sa al'umma su fahimci abin da yake faɗa inda tabligin risala, lokacin da yake isar da aiken Allah. Sai Allah yana jinsa yana wannan addu'a. Ya ce waje alli waziran min ahli, Allah ka sanya mini waziran ay mu'inan alaiha, wanda zai taimake ni akan isar da wannan saƙon. Sai Allah ya ce wa kake so mu baka? Sai ce Haruna akhi. A mafa'uli ne na biyu, mafa'ul thani, ko kuma ya zama adafu bayani, adafi ne na bayanin da zai zo. Sai ce ya Allah, Haruna dan uwana, ashdud bihi azri, ka karfafi bayana da Harun, wa ashariku fi amri, kuma ka sa mu yi wato mu yi musharaka da shi cikin al'amura, ai ar-risala, wato wannan sako naka. Wal fi'ilani bi sigatil amri wal mudari majzum. Wannan fi'ilola ne guda biyu da aka kawo, wanda duka yana nufin umurni ne da ake bayarwa. Annabi Musa yana gaya ma Allah, kuma ga umurnin Allah a kansa. Ma'ana in ka ban wannan sai ya zama na samu mataimaki a tare da ni. Yanzu duk yadda kake so ka yi ƙoƙari, in baka da mataimaka na ƙwarai ba za ka ci riba ba. An fahimta? Yanzu Allah yana da iko ya aiko annabi shi kadai ya isar da saƙon nan, amma sai Allah ya ce a'a, bari mu karfafe ka da waɗannan manyan sahabbai naka. Waɗannan sahabbai sai suka riƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallam, an gane, wajen isar da sako. Ku diba ku ga bayan annabi yayi wafati a duniya, sai da aka waye gari masallaci uku ɗaya ake buɗe a yi sallah, gaba ɗaya an yi ridda. Sayyidina Abubakar ya tashi tsaye ba dare ba rana, a buga nan a fita nan a buga, ya haɗu da matsaloli da yawa, amma Ubangiji subhanahu wataala ya bashi nasara sai da ya mai da kowa akan abin da manzon Allah ya tafi ya bar al'umma a kaga wannan muwafaka ne. Ku diba ku ga lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, iyaka inda addini ya kai, amma bayan wafatinsa sai ga sahabban nan malam sun ɗauko addini sun kawo shi nan Afirka, sun kai shi ƙasar Sin, sun kai shi duk wata nahiya ta duniya. Sai da bayan Allah na suka danna, ba neman kuɗi suka je yi ba, dan ɗaya su isar da saƙon Allah. Kasan da yawa nan tarihin da ya zo mana za a ce ai ku 'yan kasuwa ne suka kawo muku addini. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Ce ko a ce masu kamun kifi ne. Wannan tarihi ne da aka ɗauko a littattafan Yahudawa dan a nuna maka addinin naka ma bai da muhimmanci. Wallahi malam, jihadi ya kawo musulunci ƙasar nan. Kuma kun sani an kawo wannan jihadi ƙarƙashin Abdullahi ibn Abi Sarh. Da ya sauka a wuraren Mali sai ci gaba da raba kwamandojinsa, sai turo Uqbatu ibn Amir al-Fihri, shi kuma ya danno mana nan ƙasar mu, ya rarraba al'umma. A zamanin Sayyidina Usmanu shine shugaban musulmi na duniya. Don haka musulunci ya shigo nan ƙasar mu tun annabi yana da shekara 24 zuwa da 5 cikin kabarinsa. Allah ya kawo mana hasken Islama a wannan ƙasa tamu. Don haka wancan tarihin da ake bayarwa ana so a nuna mutane ne kamar shi musuluncin ba kawai wani muhimmin abu ba ne, kuma ba gaskiya ba ne. An gane wannan? Matsala ta biyu da muka samu, akasarin malaman mu ba su rubutu. An yi manya-manyan malamai amma ba su cika damuwa da rubutu ba. Shi ko duk ran da al'umma ta rayu ba ta rubutu, to tarihin ta yana iya bacewa gaba ɗaya. To amma alhamdulillah a yanzu an fara samun jama'a masu yin rubuce-rubuce. Wannan rubuce-rubucen zai taimaka mana mu san tarihin mu, mu san tarihin addinin mu, mu san tarihin wato magabatan mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji kai mana muwafaka. To a nan Annabi Musa yayi addu'a, ya kuma roki Allah ya bashi mataimaki Annabi Harun, wanda zai karɓi bayan sa, ashariku fi amri, mu yi musharaka da shi cikin dukkan al'amarin. An gane wannan? Allah maɗaukin sarki da aka roƙe shi wannan duk ya karɓa. Sai Annabi Musa ya zo ya ƙara da adafi na bayani, sai ce kai nusabbi haka kafira, ba da banza ba in kai mana wannan, bismillah, wato idan kai mana wannan za mu tsarkake ka, za mu yi tasbihi mai yawa. Yanzu kana son ka yi karatu amma baka da ɗalibai, dole karatun ka rauni zai yi. Amma lokacin da malami yake son karatu sai ya zama yana da ɗalibai masu zafi, to kullum malamin nan kun ƙara masa fawa. Ko malamin da muka yi karatun tafsirin Alkur'ani a wajensa, Allah ya ji kansa da rahama, wallahi in muka sai ce kai tunanin fa gobe za ku zo karatun nan, wallahi ban yi bacci ba. Mu ci haba malam, me hana ka bacci? Yace ina tunanin to kar in zo in fassara muku abin kun fi ni sanin fassara. Ba ce haba akar maka bai kamata kai haka ba. Haka yake cewa. Allah ya musu rahama. Ka san mutane masu tawadu. Kuma abin mamaki, ko da za mu zo tafsirin nan, shi ya haddace Jalalaini aka, ya haddace Jalalaini gaban, amma sai ce wallahi na kasa bacci saboda ina tunanin gobe zan haɗu da ku. To duk malami yana so ya samu ɗalibai masu himma, Sai kaga an ƙara masa himma kan himmansa. Allah ya ba mu himma. Sai ce kai nusabbi haka kasira, dan mu tsarkake ka tsarkakewa mai yawa, wa nazkuruka kasira, ko mu ambace ka ambato mai yawa, innaka kunta bina basira, domin kana kallon mu, aliman, kai masani ne, fa an amta bir risala, kuma kai mana wannan ni'ima da aiko mu akan wannan. Ubangiji subhanahu wataala sai ce duka na karɓa maka wannan al'amari. Allah madaukin sarki mu ma ya karɓa mana. Anan ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya amsa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah madaukin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Allah saka da alheri.
Amin ya Allah ya Rahman.
Allah ya ƙara basira.
Amin, amin.
Ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Allah ya kira magabata.
Amin.
Ya ba mu iko da amfani da abin da malam ya faɗa.
Na'am.
Akwai saƙonni kamar da aka saba a kowace rana.
Na'am.
Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200 yana neman a yi mahaifinsa addu'a, Allah ya ji kanshi da rahama. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 100 yana neman Allah ya buɗa mishi harkokin shi, kasuwancin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200 yana neman Allah ya buɗa mishi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 100 yana neman Allah ya biya mishi bukatun shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 500 yana neman Allah ya buɗa mishi. Iyalai ne. Wata baiwar Allah ta aiko da sadakar mafifici tana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 50 yana neman addu'a. Wata baiwar Allah ta aiko da sadakar naira 100, Allah ya bata miji. Wata baiwar Allah ta aiko da sadakar naira 100, Allah ya shirya mata 'ya'yanta. Haka zalika akwai ɗaya daga cikin al'ummar wannan anguwa, wato ɗan Nasi mai nama, da Allah ya amshi rayuwar matarsa a yau, kuma an yi jana'izar ta tun safe, ta rasu ta bar ɗiya bakwai. Muna neman addu'a, Allah ya ji kanta da rahama. Sai malam zai haɗa su da cikin.
Na'am, to alhamdulillah. Bai takaita akan ni kaɗai ba, ya takaita ne akan duk 'yan uwa gaba kiɗe. Muna roƙon Allah waɗannan buƙatu da ake nema Allah ya biya da su.
Amin.
Masu neman rahama ga iyayensu muna roƙon Allah ya musu rahama. Mu ma Allah shi mana mu iyayen rahama. Masu neman shiryan 'ya'ya Allah maɗaukin sarki ya shirya musu.
Amin.
Masu neman jari Allah ya buɗa musu. 'Yan kasuwanmu da suke wato fama da yanayin kasuwanci muna roƙo Allah ya buɗa musu kasuwancinsu. Sauran dukkan jama'a da ke taimaka ma addini a ɓoye da bayyane a duk inda suke muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya yi musu mafita.
Amin.
Kuma wani bawan Allah muna karatu ya aiko da naira 1000, shi ma yana roƙon addu'a, muna roƙo Allah ya yaye damuwansa. Allah maɗaukin sarki ya yaye mana namu damuwan gaba ɗaya. Kuma wannan bawan Allah da matan shi ta rasu muna mai addu'a Allah ya gafarta mata. Kuma waɗannan ɗiya da ta bari Allah ya jibanci tarbiyyansu. Allah maɗaukin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Su kuma waɗannan ‘ya'ya Allah ka raya su akan turba na Islama. A sauran bukatu da muke da su daban-daban Allah maɗaukin sarki ya sani. Allah ka yaye mana dukkan damuwoyinmu albarkan wannan wata na Ramadan. Wato da kuka ji ana matsawa da addu'a a wannan watan, ba abin da za a roƙa a wannan watan face Allah ya karɓa. Da dare ne ko da rana ko da safe ko da maraice. Wallahi jama'a duk waɗannan addu'o'in da ake Allah yana karɓan su, musamman a majalisi irin wannan na karatun Alkur'ani. Da haka mu matsa da yin addu'a, mu taimaki ƴan uwanmu duk gaba ɗaya musulmi. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Shugabanninmu Allah ya ɗora su akan daidai. Allah ya zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Na'am. Amin ya rabbal alamin.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wannan ya ce, malam barka da shan ruwa, don Allah malam akan menene ya halatta a yi istihara? Allah ya ƙara basira da lafiya.
Na'am. Yana tambaya akan me ya kamata a yi istihara. Wato shi bayani na istihara malamai sun kakkasa shi gida-gida, kuma majalisi irin wannan ba zai yiwu a ce a faɗi komi a cikin shi ba. Wasu abubuwan sai dai a yi fashin baki, in an koma ga sauran malamai sai a ji ƙarin bayani. Allah ya ba mu sa. Istihara ana yin sa ne akan abin da ba na wajibi ba. Kamar yanzu zaka tafi aikin hajji, to ba buƙatar istihara. In ma can zaka mutu ka mutu can kayi shahada. An fahimta? To kaga wannan aiki ne na wajibi. Da ka fara karatun addini ka ce bari in yi istihara, ba a istihara a wannan, domin abu ne na farilla. Duk abin da ya zama farilla ne to ba a yin istihara a kansa. Ana istihara ne kan abin da ya zama mustahabbi. To gashi kuma ana istihara akan aure. Waton aure ya kasu kashi biyar. Akwai wanda aure gare shi farilla ne, akwai wanda aure gare shi sunna ne, akwai wanda aure gare shi mustahabbi ne, Akwai wanda aure gare shi makaruhi ne, akwai wanda aure gare shi haramun ne. An fahimta? Auren kai ne ya kasu kashi biyar. Yadda aka ba namiji dama ya istihara, ita ma mace an ba ta dama ta yi istihara. An fahimci wannan? An ba ita ma mace dama ta yi istihara. Wannan dama ne aka samu a tsakanin namiji da mace. An fahimci wannan? Ko kasuwanci za ka yi, kana yin istihara. Wannan kasuwanci in alkhairi ne, Allah ya tabbatar maka. In ba alkhairi ba ne, Allah maɗaukin sarki ya juyar maka da shi da abin da ya fi zama alkhairi. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce duk wanda yake istihara a cikin al'amuransa, ya ce wallahi ba zai yi nadama ba. Ba zai yi nadama ba. Domin Allah ka roƙa shi kuma Allah zai maka zaɓi. Wannan fa sunna ce ta magabata. Cewa ai istihara ba wai abu ne bako ba. In an ce akwai shu'umar mace, haka nan kuma akwai shu'umin namiji. An gane wannan? In an ce wancan shu'uma ce, to ga wani ne take shu'uma, ga wani ba shu'uma bace. Ga wani ba shu'uma bace. Misali, akwai wata mata, duk aka zo neman ta da aure, in ka aure ta yau, gobe sai dai a fi da gawan mutum gidanta. Wataran malam namu yake ba mu wannan kisa, Allah ya masa rahama. Sai wani mutum ya zo wajen malaminsa, sai ce, malam, ga wata mata duk aka aure ta sai mutum ya bakwanci lahira, amma malam, tunda muna da ku, ni ina son in aure ta. Sai malam ya ce ba matsala. Kawai sai ɗauko takarda ya rubuta masa, ya ce ka tafi dajin kaza, da ka isko iccen kuka, to ka hau saman iccen kukan ka zauna. Da daddare in dare ya raba, da ka ji aljanu sun zo, kar ka ji tsoro, ka sako mai takarda. Abinda duk ka ji gobe in Allah ya kai mu da safe, in ka dawo ka zo ka gaya mun me ka ji. Kawai ya je ya hau iccen kuka ya zauna. Can ko malam sai ga waton karan aljanu suna zuwa. Suna zuwa, aka ajiye masarkin aljanun kujera ƙarƙashin iccen kuka da rawaninsa da komi, an zo an haɗu ne. Kawai sai sako takarda, ka gano yardan Allah. Takardar iska bai kaɗa ta ba, kawai sai ta faɗo saman cinyan wannan sarkin aljanu. Tana faɗowa haka, kawai sai ya ɗauki takardar ya diba haka. Da ya diba sai ce wane ne? Ma'ana cikin aljanu. Sai ya ce masu sauran aljanu, ku tayi ku kamo mun aljani wani. Nan take aka kamo shi aka zo da shi. Bai faɗa ga kai ya kalli takardar daga ina ta zo ba, saboda tsaban mulki. Aka kamo mai aljanin sai ce kai, ba na maka kan dako ba ka bar cutar da ɗan adam, ashe baka bari ba. Sai ce to ku ɗaure mun shi gidan yari shekara 500.
Allahu Akbar.
Kawai sai aka kama shi aka wuce. Shi kuma bawan Allah ya kankame iccen kuka yana zaune. Kawai safiya sai ya sauko. Yana saukowa sai ya tafi wurin malamin sa. Ce akar makallahu, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ce to ka tafi ka aure ta, in za ku shekara 500 din shikenan. Kawai sai ya je ya aure ta. Yan uwa, shawarwari, wani ka fa san bala'i? Ya ce a'a, kawai ku bani, ni na san abin da nake ciki. Wallahi malam ya aure matan nan, yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, har illa masha Allah babu abin da ya faru. To kaga wannan sun yi amfani da ilimi. To duk abin da kai amfani da ilimi ba za ka yi nadama ba. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ka samu gama lafiya. Wannan istiharan da ake cewa ayi ba wai wani takalo wata fitina ba ce, a sunna ce ta magabata. Sunna ce ta magabata, don haka ba wai wani bakon abu ba ne ake daukowa. Allah ya samu gani. Na'am.
Wannan ce, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. In mutum yana iya yin wata nafila?
In ka sake diba wani ɓangaren, za ka ga lalle annabi ya taɓa wuce raka'a 10. Da ka ɗauko hadisin Ummu Salma da Sayyidina Ali wanda Imam Malik ya kawo a Muwatta, suka ce babu wani dare face annabi ya yi nafila raka'a 16, kuma da rana ma yakan yi raka'a 16. Kaga ya saba ma wancan hadisi ke. Don haka Imam Ahmad bin Hanbal kuna gani yana nafila sama da raka'a 300. Ba su ake mutane su ragance gaba ɗaya su je, a'a, mu tashi tsaye mu yi abin da za mu yi domin kullum rayuwar ta mu ƙara tafiya take. Allah ya ba mu ikon tashi, Allah ya mana muwafaka. Anan ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur.
Allah saka da alheri.
Malam, jiya mun jira sai ga.